Daga ƙarshe a gurguje muna isar da saƙon ta'aziyya. Muna isar da saƙon ta'aziyyar mu da jajantawar mu zuwa ga wasu mutane kamar haka. Mutum na farko da za mu isar da saƙon ta'aziyyar mu shine Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa kusan kwana 3 ko 4 da suka wuce. Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. Mutum na biyu shine Malam Abubakar Mukhtar Yola, mahaifinsa Allah ya masa rasuwa. Ba ka ganki a Sunna TV ana sa yana yawan karantar da littattafan fikihu da sauransu, musamman fikihun Malikiya. Allah ya gafarta wa babansa, Allah ya masa rahama. Mutum na uku shine Dr. Abubakar Ibnu Amin Al-Asgar, Malam Kabiru Asgar, babban ɗalibi ko babban magajin Muhammad Awwal Adam Albani Zaria. Shi ma shekaran jiya ko shekaran jiya waccar mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa. Muna addu'a Allah ya jikanta rahama, Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya kai haske da rahama zuwa kabarinta. Sannan mutum na ƙarshe wanda shi ba rasuwa ba ne shine Hajiya Sa'adatu Aminu, mata ne ga ainihin wato ɗan majalisa da ke wakiltar abin nan Balanga Kaltungo ne ina jin ko Honorable Ali Isa Jesi. Akwai mahaifiyarta tana kwance a asibiti a ƙasar Qatar. Jiya ta bugo min waya tun daga Qatar, tana neman don Allah a saka ta addu'a Allah ya tashi kafaɗin wannan dattijuwa. To muna addu'a Allah ya bata lafiya, Allah ya yaye mata ɗawainiyar da ke kuma kika ɗauka wajen jinyarta, Allah ya biya ki. Shauran majinyata da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, muna addu'a Allah ya yaye musu, Allah ya tashe su. Waɗanda kuma suke ainihin wato lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya ga baki ɗaya.